Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 103. Ya ce yanzu dan zama da ta shine matsala kuma ba ta da wanda zai ɗebe mata kewa a tare da ita, shi ya sanya take shigowa gona. A to haka ne ashe, to shikenan, ba hira ba har kwana ma ku dinga yi a tare. In dai dan Rahama ne na yafi ji a ƙara ta can. Dama na da sanin cewa baki damu da ni ba Rahama, ba sai kin faɗa ba. Na ce ban damu ba kuma ba zan taɓa damuwa ba da abin da bai damu da damuwa na ba ni ma. Yanzu dai mu je ki haɗa min ruwan wanka. Na ce ai sai dai ita da tafi ni muhimmanci ta ƙarasa wannan duty ɗin, amma ba dai ni Rahama ba kuma wallahi. Na ce kina son ki zarga min sheri ne ko me Rahama kike shirin yi haka ga maganar ki? Wallahi babu sheri ga wannan magana, ni ba zan ɗauki abu wulaƙanta ni akan wata ba tunda ban wa kowa haka ba. Ina yawo ƙarina wurin tsare doka ga kowa a gidan nan. Dan me zaka zauna ƙaramin yarinya tana son juya ka ka faɗa ga halaka? Dan saboda tana takama da ta iya yin kisa da kisisina, wa take zaton bai iya yin hakan ba ne ba. Don haka je da na zauna ka dinga wulaƙanta ni a gabanta, gara na yafe. Na san ban ji ba ban gani ba, ko ƙarata can kai da ita yafi min sauƙi. Ƙara ɗan step yayi daga inda yake tare da faɗin, Sam ni ban ɗauki wannan abin a wani abin ba a rayuwana ba, amma ko ku yi min wannan ƙorafi kan haka. Duk mace da ta san darajar kanta ai za ta guje wa shiga haƙƙin wani, kada ita ma a yi mata hakan wata rana. Ba komai ba ne ba ka nuna mata cewa ita ɗin ta fi mu daraja da kima a gunka. Shi yasa take ganin ta fi kowa ne a gidan nan. Da sauri ɗan kallo ne nake ran shi ya ɓaci ya ce, ni mace ta fi ku daraja da kima a gurina ko me? Ta fi mana tunda a gabana kuma gabanta ka shanya ni a ɗaki kana zaune tare da ita, kada ka taso ranta ya ɓaci. Murmushi ya ce, kayya ita ɗin har ita waye da za ta fi ku a gona? Na ce ita matarka mana kuma amaryarka da kake ɗiban ƙarfin ƙuruciya a gare ta. Tsaki ja ya juya ya ɓace na faɗin, wannan magana ke kika san shi, ni na san abin da nake yi, kada ki maida ni wani wanda bai san abin da nake yi ba mana. Mun shi ne da kallon haushi na ci gaba da shiri na har na gama na fice tare da yara da nake kai su wani naziri mai kyau da kuma tsada. Ban da ba sai 3 na rana na je gidan Fati na ɗauko yaran muka tsaya hanya na musu sayayya su da yan uwansu na doso gidan. Tun harabar gidan na sa daɗi yana na san cewa daɗi yana gida, ban tsaya ban ta nasu ba, na kwaso kayan tare da kamo hannun yara na za mu shiga gida. Sai gashi fitowa daga ciki bin me da kallo don bai ma san yaran sun fara zuwa makaranta ba sai rana. Dan duk ƴan uwansu ba a saka su ba tukunna, ni ko dan fita aiki gashi Aisha bata nan yanzu yasa na kai su karatu da wuri. Yaran suka nufe shi ne musu na mai sanda shigowa da ledojin da na shigo da su a hannuna zuwa fat ɗina. Ina ɗaki na shigo shi da yaran wuri na wanka nake son shiga don har na fara tuɓewa suka shigo. Yaushe ne yaran da suka fara zuwa makaranta ban sani ba Rahama. Yanzu ke ce mai bugun gabanki a gidan nan kike nufi ko me? Ban san me yake son ɗauka na ba. Ba wai makaranta na saka su ba saboda Aisha ta yi aure. Isan na fita kuma kada su shiga damuwa yasa na kai su deke na wata Aishuwa ta buɗe wurin ana ba da kulawa sosai ga yara. Shi ya sanya. Alright, don ban da haƙƙi yasa ba faɗa min ba aka kai min yara can ko? Na ce da shi kai haƙuri kawai ba tare da na sake wani magana ba kuma. Amma dai kin san hakan zai kawo wa sauran iyayen yaran zargi ko wani abin ko? Na ce daɗi yanzu shikenan kuma ban da right in yi wa yara na komai sai na haɗa da wasu ko kuma me? Ni fa wannan irin matsalolin sun fara isa ta daɗi. Kowa ya san ina aiki, yaran kuma suna son kula, shi ya sanya na daure na kai su can don su samu kulawa a wurin. Sai yaron yake ja mai hannu yana faɗin, daɗi mun yi karatu alifin ba'un da kuma kek muka ci. Yana faɗi yana jan hannun uban nashi ya ɗan kai kallon shi ga yaron sai ya ja shi suka fita daga ɗakin. Wanka na shiga na fito na tada da sallah ina gama na shirya na fito falo. Abinci na neman don yana jin yunwa a lokacin. Na zauna na fara ci kenan yara suka dawo sai dai su biyu suka shigo wannan karan. Za su zauna na ce su bari ne musu wanka dan manyan ba su dawo ba a lokacin. Mama ce kawai muke bari a gida, Helen ta koma ƙauye za ta yi aure ita ma. Wanka ne musu na shirya su muka zauna cin abinci tare da su. Na dan fahimci tun bayan bikin Aisha akwai dan matsala a gidan namu don kowa ja baya da dan uwan shi ya dan ja baya da dan uwan shi. Hakan bai wani damuna ba don dama na saba da zama haka don shirin dama na iya baki ne kawai ake yin sa bai kai zuciya ba. Muna gab da gama cin abinci ne daɗi ya shigo falon ya sauya tufafin jikin shi wannan karan. Duk wannan sintirin da yake na fahimce shi na lallashi ne kawai kan matsalar da ke tsakanin mu da shi. Ban saki fuska ba sai na ji ya ce da ni, mene na ganki kuma har ya ɓaci haka da ke? Na ce ba tare da na ɗago ba. Me kuwa zai ɓata min rai? Ya ce har yanzu akan wannan magana kike yi fushi haka ko me? Wanda kai shi na ji a raina wato shi bai ɗauki magana a bakin komai ba kenan a gun shi. Da kai shi duk ya kama ni na ce fushi me zan yi? Ai na gama magana ta dan na sallama mata kai ku je ku yi ta yi can. Murmushi ya ce da ni, Rahama ɗago kai ki kalle ni mu gani idan kin sallama wa wata ne ɗin da gaske. Ban ɗago bai sake cewa da ni.
Dago kanki mana ma haɗa ido, idan da gaske ke zan gani ai. Kin ɗagowa ne don ma ba zan iya ba, don nauyi da kunya ba zai bar ni ba. Na ji ya sake cewa da ni, magana taki iya baki ne kenan. Na ce dole Daddy mu bar wannan zance tunda mun yi shi tun safe mun gama, ban ga dalilin da zancen baya ba kuma. Shiru yayi, na san kallo na yake a lokacin, ya dan sauƙi ajiyar zuciyata da ƙara takuwa zuwa inda nake. Na ji ya ce da ni, Rahama, ina son ki sani daga yau bana son irin wannan magana daga bakin ki a gidan nan. Laifi aka yi maki kuma kin faɗa ya wuce, don haka ki tabbatar da zancen ya wuce kenan ke ma a wurin ki. Bana son kina bari wani na fahimtar halin da muke ciki, don a kullum so ake a ga wani ɗan ɓaraka a tsakaninmu. Na ce na san da haka, amma dole ne na ƙwaci ‘yanci na a gare ka, don ina gudun a min dariya zai sa na ki faɗar ra'ayina ko menene. Eh, yana min kallon mamaki, na ɗago kai muka haɗa ido, ya saka min murmushi na shu'umanci. Nuna ne da yatsa yana faɗin, ban taɓa sanin san da ake min ya kai haka ba sai yau ɗin nan. Dan kara kallon shi na ce, so fa, so fa ka ce? Yace cikin ɗaga gidan shi, yes, so mana, gashi kin ga kan yarinya karama kina wannan haukan haka. Nace ba wai hauka ba ne ba, ai yarinya ne da son wuce wuri. Na fahimci ba ta da wayo tare da ita, ban son shiga shirginta, amma na ga tana son ja da ni ne a gidan nan. Yace amma shine zaki biye mata ku zama ɗaya ko yaushe? Nace ai da a ce na biye mata da tun ta raina kanta ko a gidan nan. To na ji, bana son dai ki abin da zai kai ga zubar da mutuncin ki a kanta. Ki bani da ita, ni da na ɗauko ta ni na san halin kowanku. Don haka wannan magana a bar shi. Nace an bar shi ya wuce, sai dai idan an sake ba za a yi mai kyau ba kuma. Yamin sai ya dawo ya fice, sai da yara suka dawo na samu kaina na nufi fatin Daddy. Ina tsaka ga aiki kamar an ce na leƙa window, sai na hango Zulfa da Ni'ima tsaye suna ta faman magana a tsigar munafurci. Murmushi na tare da faɗin kaico a fili. Wannan rana na ƙara kama kaina da wani haɗin kai na kishiya. Bana shiga harkar kowa a gidan nima, na kuma lura da cewa ita Ni'iman ta daina wannan tsigiranci da take yanzu, ko tana yi ba dai ranar girki na ba kam. Duk wani kumbiya kumbiyar su na ya bai damuna, don hasada ga mai rabo taki ne gare shi. Inda ce nake ga kamar ba a gama saka ta a cikin shirin ba sosai, don ita ma ta mai da kanta gun sana'a. Wannan hali ba wani bakon al'amari ba ne ba a gidajen mu tun fil azal ba, haka ake a gidajen Hausawa masu tara mata. Da zarar an ga kamar namiji ya doshi wani wuri ko yana da tausayawa wa wata, sai kiga saura suna haɗin kan ƙarya wanda ko su a tsakanin su ba su wani son junan su. Sai a ware ɗaya a ce tunda miji na kula ta, to ta fi samu a rayuwa, a batta a gefe ɗaya, wai ala dole sai ta zama borar gida da ƙarfi da yaji. Sai dai abin da ba mu sani ba, ware ta a gefe ɗayan ne zai ƙara mata kwarjini da faɗa da fada kuma a gurin miji. Ni ka aure na sai ma haka yafi min sauƙi, don babu komai ga wannan irin haɗin kan sai ma kishi da gulma kuma kawai. Fahimtar haka yasa na gane ni ɗin kenan wata abu ne a gidan, don haka maganar Daddy gaskiya ne, barin wasu su fahimci matsalan babban jin daɗin kowansu ne. Haka yasa ban da lokacin kowansu idan mun haɗu, sai dai a gaisa a wasance a wuce a wurin kawai. Mun kai har za mu kwanaki mai ɗan tsawo ba mu haɗu ba a tsakanin ba, sai ma zaman hakan ya fi min daɗi yanzu. Ranar Daddy ya kira ni a waya, na same shi a falon shi da safe, na saka riga dogo ta da ɗan gyara fuska na nufa wurin shi. Ina zaune ya baza wasu takardu a gaban shi, na mai sanda aiki amsa ba tare da ya ɗago kanshi ba. Zama ne daga gefen shi a ƙasa, bayan na zauna ne miƙo min wasu takardu da aka yi bending a wuri ɗaya. Na fara bin takardun da kallo, sai na lura takarda ne na shaidan wasu ayyuka a ciki. Sai na ji ya ce, ki duba da kyau ki gani, takardun yaran ki ne na gadon su da uwarsu ta bar musu. An juya sa sun kai haka, shine na ga ya kamata yanzu na sanar da su su san komai akai. Kwandala ban taɓa taɓawa ba daga ciki tun uwarsu na raye har zuwa yanzu. Zan so na ji ra'ayinsu idan za a raba ne tun yanzu, don ita ma Amira da ke shirin aure idan za a kuma bar shi ne to ai ta juya musu har nan gaba idan sun ƙara tasa gashi nan dai. Ƙara bin takardun ne da kallo, na fahimci ba ƙaramin kuɗi ba ne ba a ciki da kadarori na yaran da suka gada a wurin mahaifiyarsu. Na ce Allahu akbar, Allah mai hikima da basira, buwaye gagar misali, Allah mai yadda ya so da bayan shi. Arzaƙu mai azurta bayinsa a yadda ya so, ga dukiya haka ga yaran nan, amma kuma ya ɗauke mahaifiyarsu a tare da su. Ya Allah ka ba mu iko tsayawa akan digadigan mu gudanar da rayuwar mu a cikin sauƙi da kamala, kowa da tashi irin kaddara rayuwa, kowa da tashi kalar kaddarar rayuwar da yake zuwa mashi. Samun mutum mai gaskiya da adalci irin ka Daddy sai an tuna a wannan zamani. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ne wai mutum ya riƙe amana irin haka, da wuya a samu irin wannan a zamanin nan. Yace Rama, ba zan taɓa manta da Sa'ade ba a rayuwa, dan Sa'ade mutum ce ta faɗa a duniya, a sanadinta na samu abubuwan alkhairi da dama a rayuwana. Sa'ade ta tafi ne amma ta bar min alheri ta a duniya, wanda ke kanki kina daga cikin wannan alheri da ta bar min. Dole ne na tausaya wa yaranta da kuma gode wa Allah da ya rufa min asiri ya haɗa ni da ke. Kika riƙe min su amana tankar ke ce mahaifiyarsu, kika hana su san maraicin uwa a tare da su. Rama, yadda kika tausa zuciyarki kika riƙe min yarana shine dalilin da ya har gobe.
Ba na ƙaunar na ji ko na ga na saɓa wa rayuwarki, don kin min abin da ba kowa ne zai iya min wannan ba. Ban taɓa ganin bambancin riƙo a tsakanin su da ɗiyanki ba, sai na ce kin fi ƙaunar su ma akan ɗiyanki. In ba zuwan su ƴan biyun ba, wanda su ma na san son su Adam ne da ni ya jawo kike musu haka ɗin. Don haka ban da ma bakin godiya a gare ki, ba ni kaɗai ne yaƙi ga hakan ba, har da ke da kike bani gudunmuwar kan yadda na ga kina riƙon su haka. Ban san irin bakin da zan yi magana da shi ba akan wannan abin da Daɗi ya muna kamar ni yawa hakan mana. Ya zama dole na samu ɗaya daga cikin shaƙiƙansu na dangin mahaifiyarsu bayan mama Atine na faɗa mata komai, sai na ga ya kamata kuma na samu wasu dan su sani. Matsala ɗaya ne yanzu shine ƴan uwana wannan marigayya tun rasuwar mahaifin nasu kan gidan ya ƙara watsa musu, kowa tashi ta fishe shi suke. Ko sisi baka sayan su yanzu duk sun wulaƙanta, ko sisi baka sayan su yanzu duk sun wulaƙanta, dan abin da aka bar musu ma na gado a wurin su babu. Ƙarshe dai na ga Sadiya ya dace na gani don ita tana da dama, mijinta kuma na da ɗan abin hannun shi. Tunda ba wai dukiyar za a danka musu a hannunsu ba, kawai dai su sani ne cewa ga halin da ake ciki ga dukiyar yaran don fita da zargi. Labarin dukiyar da sauran matan Daɗi suka ji ya tayar musu da hankali, don sun ce ba su yarda da zancen shi dai ba su yarda da zancen ba, shi dai wani haɗin kai ne muka a tsakaninmu da Daɗi don a fitar da wani kaso daga dukiyar shi a inganta rayuwar yaran su kaɗai, don na riga da na inganta yara na ba sai sun jira wani gadon mahaifinsu can ba. Tun ana kumbiya kumbiya magana har zancen ya kai kunnen Daɗi ya ji, don har rashin kunya matar shi ce ta fito mai da zancen gaban shi. Abin ya matuƙar bashi bata mishi rai sosai, har ya kai ya tara mu a gaban shi. Ni dai ina falo na don ina off a wurin aiki, ban fita ko ina ba, sai gashi tun safe Daɗi ya kira ni a waya na same shi a falon shi. Ban kawo komai ba a raina, na shirya dama a shirye nake, dan gyarawa kawai ne. Dukkan suna falon, kowace su ta hakince a zaune cikin nata kalar shiga, sai shi mai gidan da alama ya nuna ko wankan shirin fita bai yi ba a lokacin. Da mamaki na karasa cikin falon tare da sallama da fargaba mai kuma ya faru haka san ruwan, domin na san ruwa baya tsami banza haka nan. Ina shigowa ya ɗago kai tare da sauke idanuwan shi a kaina yana mai amsa sallama. Na samu wuri na zauna can daga ƙarshe na ce, ga ni Daɗi, lafiya dai ko? Da hannu nuna min na zauna mana. Na ƙarasa kaiwa zaune ɗin ina mai ƙura mai idanuwa na don ban bi ta kan kowa ba da ke falon a lokacin. Shiru falon ya can ya ɗan nisa ta da shafo fuskar shi ya ce, na kira ku ne don wani magana da na ji daga bakin wannan yarinya, ya nuna inda Ni'ima take zaune a fuskar shi. Sai kuma mai gyara zaman shi don jin me ya faru kuma haka ya ci gaba da faɗin. Daren jiya ta fuskance da wani zance da ya ƙona min rai a gidan nan akan yaran nan marayu da Sa'ada ta bar mu, ko na ce ta bar mu da su. Daga inda nake zaune na ce, to fa. Ya ce, eh, ta zo min da zancen wai ita ba za ta yadda ba sai ita ma na bata kuɗi kamar yadda nake ba wa kowa a gidan nan. Don har su Amira da Nasiru na ware maƙudan kuɗi daga jikina na ba su a matsayin kyauta don tallafa rayuwarsu. Ko ba kowa ya sa ni hakan ba sai Rahama, don tana bakin ciki na mutu a raba gado kowa ya samu, yasa ta bani wannan shawara. Take na ji raina ya mugun ɓaci, na ce a hasale, ko wannan matar me yake so da ni ne a gidan nan wai? Ya ce da ni, dakata haka nan magana nake. Sai na shuta da koma na zauna da kyau. Ya ce magana ya bani matuƙar mamaki dan ban san ina ta samu wannan zancen nata haka ba. Ya juya gunta ya ce, Ni'ima, jiya da kike min wannan magana kika ga na yi shiru, akwai abin da nake tunani ne, ba wai na ƙyale ki ba ne ba haka nan. Sai kuma kyalekin da na yi ya bani damar ƙara sauraron abin da in ban sani ba ni ban sani din ba a gidan nan. Kafar ta take kaɗa a hankali yana ta tagumi da hannunta ɗaya tana mashi wani irin kallo mai kama da tsana ne ko haushi oho. Yanzu ina son ji daga bakin ki, ina wannan magana ya fito miki haka, ki faɗi mana ke muke saurare. Sai ta shiru tunda na ji Zulfa ta ce da ita, ke Nima, me ya kai ki yin wannan magana don Allah? Na sa akwai wata ƙasa. In baki manta ba mai karatu, in ba ku manta mai karatu, Anti Margaya ta sha faɗa min cewa ne hankali sosai da Zulfa don munafuka ce ta gaske. Amma a zatona ta daina halin nata ne, yanzu girma ya zo mata. Muryar Daɗi ya daɗe ni daga tunanin da nake na ji ya ce, ke muke saurare fa, kada ki shanya ma'ana. Shiru tai sai ya dan gyara zaman shi da kyau ya ce, saurara ki ji, wallahi ki ji na rantse miki, ko ki faɗa min ko yanzu nan ki raina kanki ga hukuncin da zan yanke a kanki. Dan duk wanda har yake jiran ka mutu ya ci gadon ka, to ko zai iya kashe ka kai ga manufar shi a tare da kai. Tace ni ma ai faɗa min akai gadon ka, kuma ai ba ni kaɗai ke jiran ci ba, don duk wacce take tare da kai shi suke jira su ma. Ko dan an fi ni wayo iya gilbi yasa nawa kawai za a gani don na yi magana kawai. Inda ta ce, ke ki iya bakin ki don mu ba mayin wata ba ne ba irin ki. Sai ta watsa ma Hindatun harara ta ce, shi kan shi ya sani ai. Ba dan cin gadon aka ce Rahama na haihuwa akai akai ba dan tafi kowa kaso, dan tafi kowa kaso a gidan ba. Dariya magana ce bani, ban iya magana ba don ya kwaɓe ni da farko, na san ko yanzu ba zai bari na sake wani magana ba ma.
Ya ce ai sai ki faɗa mana wanda ya faɗa miki. Ta ce akan me zan faɗa? Don an raina min za a ce dan na yi magana da kai za a zo a tsire ni a gaban kowa ne ya magana. Da suke sirri da kai tsire su kake yi ko me? Da ni za a yi min haka domin an raina ni. Wani batsawa ya daka mata sai ta ɗan razana ce ki faɗa min ko yanzu na zartar da hukunci da na niyya akan ki, don ba zan iya zama da mace da ta iya fitar min da zuciyarta da manufarta haka ba a fili ba. Ji abin da ya faɗa yasa ta ce ai dai mana hukunci da wacce ta faɗa min, don ni ma daga bakin uwar gidanka na samu labari. Da sauri Zulfa ta ce ke kada ki fara min sheri wallahi, ko dan yanzu za a ji mu da ke a gidan nan. Ta ce sherin me zan maki? Ba ki kika faɗa min ba kika ce duk yadda zan yi na kawar da Rahama a gidan nan ne ko bata fita ba ta koma ita da babu duk ɗaya. Dadi ya ce kin ji Zulfa, kin ji yanzu duk abin da ta sake faɗa ko Ni'iman? Ta ce ai ba ƙazafi ne mata ba. Kin ce kuɗin shi Rahama ke kuma da shi tana laɓewa ga aiki take laɓewa ga aiki cewa ga aiki take samu sai abin da ta ce ake kuna kallo a gidan da ku da yaran ku kamar babu ku ne a wurin, ba haka kika ce ba? Daga inda nake zaune ce Allah na gode maka da baiwar da kai min, ka raba ni da hasada a rayuwana. Nace Zulfa ai kun riga da kun yi sake, diyar zakanya ta girma sai haƙuri yanzu, don haka munafunci ki da hasada ki zai saki tabbata a bora ki har abada, don babu mai iya sauya ma wani hali sai shi sai kuma Allah. Dan zaki daina munafunci a bayan ido, zama da ni da yasa kin daina tuntuni. Me yafi nan kunya ki zauna da yarinya karama kina gulma irin haka don hasada kawai da bakin ciki. Me na rage ki da shi na mutunta a rayuwar zaman mu da ke? Ba yau ba na sani akwai wannan ranar dama yana tafi a gun munafiki. Kada ki ƙara kirana da munafuka Rahama, ƙarya ne. Me sa daɗin ta bari da za a ce wai gadon yaranta ne wannan kuɗin da ake faɗa ɗin? Ta ce dakata, gaskiya dai a bayyane yanzu kun dai yi magana da Ni'iman kenan a gidan nan kenan ko? Ta ce mun yi, sai dai ba yadda ta faɗa ba. Ai ko Hindatu ta sani. Da sauri Hindatu ta ce da ku zo min da magana me na faɗa muku ne? Ba cewa ne yanzu na gaji da wannan halin ba, abin da ke gabana ya ishe ni. Kuma ke Zulfa na faɗa miki Rahama ba da tsiya take mana nufar mu ba. Ki bi a hankali ko ba haka ba muka da ke ba. Ta ce yanzu ko da magana ya zama haka, amma ai ko ke da cewa kike yi dan tafi kowa kaso take haihuwa akai akai haka a gidan nan, ba ke kika fara faɗa ba. Kin fara cacar baki a wurin ya dafe kanshi bai magana ba, sai da ya ga abin ba na karewa ba ne ba yake cewa da mu. Kai ya ishe ni haka nan, yanzu na gane inda maganar nan ya fito, don haka da ke da kika faɗa min da ita da ta faɗa miki duk hukuncin da zan yanke muku, duk hukuncin da zan yanke ya hau kanku. Zulfa ba zan yi duban irin zumuncin da ke tsakanina da ke ba, dan na fahimci duk wani tsegumi na gidan nan daga gare ki ke fitowa, don haka ke da Ni'ima ku saurara ku jin da kyau. Kuɗi dai ba na ba ne ba, ba na Rahama ba ne ba, dukiyan yara ne da nake juyawa na uwarsu tun tana raye. Kamar yadda ta ɗauki amana ta bani haka na riƙe wannan amana har shekara 19 ina riƙe da su a hannuna. Su ne yanzu ganin yaran sun kawo hankali da fara gabatar musu da dukiyarsu don su san da shi a gare ni. Rahama ga tana matsayinta na matana da ke riƙe min yarana, ita na fara gabatarwa da dukiyar yaran. Sai Allah ya taimake ni ta bani shawarar da ya dace akan na kafa hujja da yan uwana da kuma yan uwan mahaifiyarsu. Na san kuma zaman da muka yi da su a Kano har yasa kuka samu wannan labari ya zo gare ku. Amma da yake baku da tsoron Allah a tare da ku, ita da ta taimaka min ta bani mafita kuka ɗauki shaida da zargi kuka saka mata da shi ko? Bai san abinka har rayuwanka yana so idan ya samu, don haka ba zan taɓa iya zama da irin mutanen nan ba a rayuwana. Ya faɗa haka ya miƙe daga inda yake zaune ce ku bani wuri, ku tashi ku fita ku bani wuri da Allah zan shirya. Ni ce ta farkon miƙewa a nan. Tsabar kunya na bar su su ukun suna cacan baki a tsakaninsu. Ina shiga wurina wani kuka mai sosa zuciya ya zo min a lokaci ɗaya. Ban fito ba sai lokacin zuwa ɗauko yara na makaranta. Da ne mama sallama na fita daga gidan. Gidan ya shiru ba motsin kowa, ko irin kiɗan da kake ji na tashi a faɗin Ni'ima yau babu shi a gidan ko kaɗan. Haka na fita daga gidan na je na ɗauko yara muka juyo zuwa gida. Muna shiga ne na haɗu da wata ƙawar Ni'ima za ta fita, ta bi da kallo ban kula ta ba ta shige abina. Yau yaran wanka muna zaune ina ba su abinci sai ga daɗi ya shigo wurin mu ya mai sanda dawowa yake cewa da shi. Yara har sun dawo ashe? Na ce eh yanzu na ɗauko su. Yake cewa zan tafi Lagos yanzu nan tafiya ya kama ni, sai dai kafin na dawo na faɗa Zulfa da Ni'ima su bar min gida. Don haka ina faɗa miki ne babu ruwanki da zancen su kuma. Me haka kike nufi da su bar maka gidanka da kace da su? Yace maganin ƙiyayya. Nace maganin ƙiyayya. Nace rabuwa. Yace da ni to na rabu da su duk su biyun, ba zan iya zama da masu son rayuwa na ba. Dan ni dukiya na na nema iyali na ne, rufin asiri ne, ban ga abin da na rage wata daga cikin ku da shi ba da har suke jiran mutuwa na dan na bar musu dukiya ta su ci. Ita Zulfa yanzu za ta ci na diyanta idan na mutu. Ita ko Ni'ima ta tafi da abin da ta samu a wurina yanzu. Dadi don Allah ka yi haƙuri da wannan zance haka. Kowa da halinsa ake zama da shi. Yace ran naki ra'ayin ne kenan. Ni ka ba zan iya zama da masu son rayuwa na ba. Yana faɗa haka ya fice daga fat ɗin nawa.
Da ƙyar na buɗe bakina daga kallon mamaki da nake masa, kana na mishi Allah ya tsare hanya. Wannan kenan. To Zulfa kan bai da ya same ta a gidan ba don ta tafi Kano tun washe gari, sai ne mace ta ki tafiya kamar yadda ya ba da umarni din. Ya da ya same ta a gidan ya mata cin mutunci, ba dan taso ba dole ta bar gidan kamar yadda ya ce din. To a nan za mu tsaya.